Maganan kisa da kin kashe shi. Bayan dukan da ya mata, ita kuma sai ta ɗauki wuƙa ta yanke, ba ko wani
Huzaifa, a matsayinka na abokin shi, kamar yadda ka bayyana ma BBS Media yanzu, ita ta taɓa ko sun taɓa samun saɓani ne ta yi ikirarin cewa za ta kashe shi? Ko masu kallon da sauran za su iya jin sunanka?
Sunana Dr. Huzaifa Haruna.
Malam Dakta, ko za ka iya bayyana ma BBS Media abin da ya faru jiya da yamma?
Eh to, abin da ya faru jiya da yamma, ina zaune a cikin asibiti, sai Khadija, matan abokina kenan mai rasuwa, ta zo ta same ni ta ce, "Doctor, da Allah ka zo ka duba min baban Shahid." To daman shi abokina ne. To sai na ce, "Lafiya?" Shine ya ce, sai ta ce min ai ya duke ta ne. Na ce, "Me ya jawo duka kuma bayan shi ya kamata ya zo ya kira ni in duba ki, ba wai ke ki zo shi kuma shi ya duke ki ba?" Sai take ce min ai bayan dukan da ya mata, ita kuma sai ta ɗauki wuƙa ta yanke shi. To ban san wani irin yanka ba ne. Shikenan sai na ɗauki kayan su hand glove, kayan dai da ake dai stitching. Shikenan sai na ce, "To mu tafi." Da lokaci na kan wani a asibiti na duba mara lafiya, to inda na ji ta kira yanka in yi sauri, sai na ce, "To bari in je in attending." To na je kenan, na yi ta shiga cikin gidan saboda security, sai bata shiga ba. Ina ɗan leƙawa, tana tsaya a baya, ina ɗan leƙawa sai na hangi mijin nata a kwance. To da yake abokina ne kuma na tambaye ta su kaɗai suke haya a gidan, sai ta ce ehe. Na shiga ciki, ina shiga ciki sai na gan shi a kwance. Ina juya sai na ga aƙalla za a samu minti 30 ma da rasuwan shi zuwa awa 1, saboda jini ya ma daina fita daga jikin shi. Sai na ce, "Khadija, ai kin kashe shi." Ta ce a'a, kar in gaya mata haka. Na ce, "Kamar ya?" Sai ta ce in tashe shi. Na ce, "A'a, ni magani ko nake bawa, amma bana hura rai, amma maganan kisa da kin kashe shi." Shikenan sai ta sa ɗauki guga ta sa shi a cikin rijiya, ta janyo min guga ɗaya ta fara zuba mashi, wa zai tashi ai su dogon suma yi. Ina ce ai wannan ba dogon suma ya ba, ya riga ya mutu. Shikenan da yake anguwan ba daidai lokacin la'asar ne, kuma anguwan ba mutane da yawa. Shikenan sai na kama ya za a yi in gaya ma hukuma ko kuma mutane mafi kusa. To da yake yana da numban DPO, yana da na mataimakan shi, sai na ɗauki waya sai na kira ɗaya daga cikin 'yan sanda. Sai nake ce mishi, to ya zo fa, an kira ni a matsayina na likita in duba wani bai da lafiya, amma kafin in je dama sun ce yanka ne da aka yi mishi, da matan shi ta yi mishi. Ina zuwa sai kuma na cimma ma ai ya riga ya mutu, amma ban mushi komai ba. Daga nan kawai kuma sai kafin jim kaɗan sai ga 'yan sanda suka zo. Daga nan sai mutanen anguwa suka fara taruwa. To kaɗan daga cikin abun da ya faru kenan a jiya.
Dr. Huzaifa, a matsayinka na doctor, yankan da ina da ina ne, na kuskure ne ko na neman rai ne? A matsayinka na likita, ka san wuraren da idan aka taɓa mutum zai iya barin duniya a cikin ƙanƙanin lokaci.
Eh.
Ka ga aika-aikan da ta yi?
Eh, gaskiya aika-aikan da ta yi ta nemi rai ne, ba na kuskure ba ne. Dalili ko shine ta soke shi ne a ƙirji, ɓarayin inda kunhu yake, saboda ɓarayin dama ne, ba ɓarayin ma dai zuciya ba ne. Amma dai hakan na iya, tunda wuƙan ta shiga, zai iya zuwa ya haɗu da wasu organs ɗin, daga nan kuma a jini ya haɗu, daga nan kuma a nemi ran shi. Na biyu, yanka na biyu a hannu ne, don hannun ya kama ya shiga sosai, don an yanka artery. Artery da aka yanka kuma jini ta zuba da yawa. To shi wannan dalili zai iya jawowa mutuwan shi cikin ƙanƙanin lokaci, saboda ba wanda zai kawo mishi gaggawa mafi kusa.
To a Dr. Huzaifa, a wannan lokacin wanda kai ka kasance da kai da ita a yayin da ka tabbatar mata da cewa mijinta ya cika kuma ita ta yi sanadiyan shi, ya yanayin nadamanta a wannan lokacin?
Eh, gaskiya ni tun daga zuwa a asibiti da ta zo ta same ni, ban tunanin cewan har abin ya kai ga haka ba, saboda yadda ta yi dai ɗan damuwan zan iya cewa kamar wadda ya ɗan yanke ne gurin yanke ƙumba da reza. Dalili ko ya kamata in ganta in ba sabanta ba ne ko kuma daman ta ƙudurta wata 5 da ya wuce. To da mutum duk wanda ya yi wannan aiki har aka ce an rasa rai, to ya kamata ya firgice ne. A ce dai kana musulmi kuma kai sanadiyar mutuwan mijinka da kake zama da shi, ya kamata ta zo ne kanta a buɗe, kamar dai hauka ya taɓa ta. To amma gaskiya da natsuwanta da ba iyakan da ɗan ci ɗan damuwa ka ɗan gani, ka ɗan yi sauri ka zo ka ba ihu ba ko wani
Huzaifa, a matsayinka na abokin shi, kamar yadda ka bayyana ma BBS Media yanzu, ita ta taɓa ko sun taɓa samun saɓani ne ta yi ikirarin cewa za ta kashe shi?
Eh, gaskiyar magana ya taɓa bani labari tun lokacin suna burkucewan ta yi attempting kamar na Was it ko kwalba ne dai ko wuƙan ne dai ta abin, kamar ina ganin ma a lokacin saboda ba mu kusa, amma dai ya ɗan fara gaya min a chatting cewa amarya ga shi sun ɗan ko ta yanke shi, makamancin haka dai. To amma da yake abin bai yi worse ba, to ba mu yi tsawon labari akan hakan ba. Dan amma ba wannan bane attempting na farko, dan ya taɓa bani labari makamancin haka.
To, mun gode.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labari da kuke gani, abin ya faru ne ina tsammanin a 8, a 9 ko a 8 ko 9 ga wannan wata na watan 7, miladiya 2026. Wannan baiwar Allah ta cimma mijinta kamar yadda kuka ji daga bakin abokinsa, har Allah ta'ala ya karɓi rayuwansa. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya ji ƙansa, ya yi masa rahama, ya sanya aljanna ta zamto makoma a gare sa. Mu kuma 'yan baya idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wato 'yan uwa, kullum ina faɗa dangane da faruwan ire-iren waɗannan miyagun laifuffuka da ake ƙara yawaitan samunsu a cikin al'ummarmu, arewacin Najeriya, musulmi, Hausawa, a ce mata ta kashe mijinta, a wa ya kashe ƙaninsa, a ɗa ya kashe ubansa, a uba ya kashe ɗansa, da irin waɗannan laifuffuka waɗanda mutane ke hawa kan dokin zuciya sai sun aikata, daga baya su zo suna nadama, nadamar da ba za ta taɓa amfani wa mutum ba. ‘Yan uwa, kullum ina faɗa dangane da irin waɗannan laifuffuka da ke faruwa. Wallahi manyan masu laifi su ne mahukunta, gwamnati kenan. So da yawa za a kama mai irin wannan laifi, so da yawa za a kama, so da yawa za a kai gaban kotu, so da yawa kotu za ta yi hukunci, amma sai ka ga wai gwamna ko wani abun da ya kama da haka bai sa hannu a kan takardan ba, ballantana a zartar da hukunci. Kuma babban matsalan shi ne za a je a kai mutum gidan yari, a ci gaba da ɗeban kuɗin gwamnati ana saya mai abinci yana ci. Domin aƙalla fursunoni, kowane fursuna ɗaya a wata ba ya cin abin da zai gaza 50,000. Kusan 50,000 zai ci a wata. To wannan asara aka yi ma gwamnati ko mene? Ƙasa ba za ta taɓa zama lafiya ba har sai ya kasance akwai doka, akwai hukunci, kuma ana zartar da hukuncin ga wanda ya yi laifin. Matuƙar ba a zartar da hukunci, to kullum za a yi ta ƙara samun yawaitar laifuffuka a tsakanin al'umma. So da yawa akan samu mutane ma su amsa cewa su suka yi kaza. Bincike ya tabbatar, wallahi wani amma sake shi za a yi saboda me? Yana da gata ko ya san manya ko wani abun da ya kama da haka. To yaushe ƙasa za ta zauna lafiya a haka, ‘yan uwa? Ba za a taɓa samun sauyi daga wato ainihin irin waɗannan ababe ba, matuƙar ba za a dawo a ci gaba da zartar da hukunci ba. Za ka je ka ga mutane 100, 50, 20 a kurkuku, dukkaninsu an yanke musu hukuncin kisa, an bar su suna ta rayuwa. Ko me ya hana a zartar da hukuncin? Oho. Me ya hana a zartar da hukuncin? Oho. Wannan wani irin rayuwa ne? Wanda in kai musulmi ne, a musulunci in mutum ya kashe rai, shi ma hukuncinsa a kashe sa. Ka kashe rai ba da bisa haƙƙi ba, ba da kuskure ba, da gangan ka ɗaga wuƙa ka caka wa mutum ya mutu, dole kai ma haka za a kashe ka. Haka Kiristoci su ma haka hukuncin yake, kuma wannan hukunci shi ne daidai. Kai, a tsarin constitution ɗin Najeriya ma abin da yake a rubuce kenan, cewa mene ne? Duk wanda ya kashe wata rai shi ma a kashe shi. Amma ina, ba a zartarwa, ba a zartarwa, ba a zartarwa.
To ka ga da irin wannan babu yanda za a yi ƙasa ta zauna lafiya. Ba yanda za a yi. Sai dai a yi ta ƙundumbala kawai, a yi ta juye-juye, a buga nan a buga can, amma babu ranar da za a samu sauƙi. Dangane da wannan, da wanda ya faru a Kano a kwanan nan, wanda ta caka wa mijinta wuƙa a wuya, duk na yi sharhi a kai. Ina kira kuma ga gwamnati, lallai ya kamata ta dawo kan hanya da ta gina. Ba yanda za a yi ku ce hukuncin an yanke mutum hukuncin kisa kuma ku je ku ajiye shi. Kun yi hanya kun ƙi bi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu.